Kusa da wannan mining ɗin. Wannan a yanzu dai gaskiya ba mining da ya kai wannan yanzu haka, saboda wannan shine sha yanzu magani yanzu, saboda idan kai verifying ɗinsa, idan ka tara ko guda ɗaya ne ko biyu, za ka iya siyarwa. Insha Allah a wannan channel ɗin zan yi maku complete video yadda za ku yi register da idan ka tara ma za ka siyar. Zan yi muku, ku bi mu a cikin bidiyon.
Assalamu alaikum, yawwa, barkamu da sake kasancewa sabon bidiyo namu a wannan channel ta Amras. Insha Allah a wannan bidiyo zan muku ƙarin bayani yanda MFAS nan yake. Gaskiya suna ba da wani MSC ɗin nan, to duk guda ɗaya akalla yana kaiwa a wajen 'yan bumburutu yanzu ko nawa yana ana siyan shi wajen 4,000 ma. Shi claiming ɗin shi ake dai gaskiya. Sai ku bi a cikin bidiyon domin na muku step by step yadda za ku yi. Zan ajiye muku link ɗin a ƙasan description na wannan bidiyo already, kuma gashi na sa a WhatsApp group ɗina. Za ku zo ku danna ko link ɗin nan ko ku duba ƙasan description na wannan bidiyo za ku gani. Kuna taɓa kan link ɗin, zai ɗan yi searching da ku kamar haka. Amma idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel, kar ka manta da subscribing, a like, a share domin masu amfana. Sai ku bari ya buɗe. Ya already ka ku shafi kamar haka. Abinda za ku yi a nan wajen, yau kana shi danna link ɗin nan, abinda za ku sa email ɗinku. Idan ku sa email nan, sai ku danna get code ɗin nan, za su tura muku saƙo a cikin email naku, Gmail da kwasa. To gashi mun danna get code, gashi yana ɗan rolling a nan. To kamar yadda kuke gani, yau gashi nan zai ja nan, sai mu saita shi a nan guraren kan verification ne dai nan. Yau gashi nan kamar yadda kuke gani. Sai a yi haƙuri, bidiyon zai tsaye. Yanzu already sun tura mana code a ciki. To nan za ku zo ku sa password ɗinku. In ku sa password ɗinku, ku tabbatar kun sa password ɗinku. Nan kuma referral code ne, za ku already za ku ga referral code ɗinku a nan. In ba ku gan shi ba, za ku shiga cikin ko ku duba ƙasan description na wannan bidiyo, za ku ga na sa ga referral code ɗin nan. Dole ku sa wannan referral code ɗin gaskiya. To yanzu ga code ɗina ya shigo, bari in saka code ɗin. Sai ka duba Gmail naka, za sun tura ma naka. To gashi sun tura mun nawa, na saka. Sai mu zo mu danna inda aka sa register nan. Yawwa, kamar da gani, gashi nan ce mun yi register successful, gashi nan congratulations. To idan kai haka, to normal already ka gama register. Sai mu zo mu danna haka, zai nuno mana nan, sai mu zai kai mu cikin koda Play Store ɗin mu ɗauko, zai kawo mu shafi kamar haka. Idan Android ne gare kai, ka danna nan sai kai download din shi. In kuma apps iPhone ne, sai ka danna gashi App Store, ko kuma za ka iya danna Android APK, gashi nan dai. To already za mu zo mu danna, misali za mu danna kamar nan Play Store haka, automatic zai kai mu cikin Play Store namu, ko za mu ɗauko shi, ko ka shiga ku searching. Kun gashi nan already, gashi nan Mefast nan, Meta Earning Wallet kenan. Sai mu danna open yanzu kenan haka. To kamar da sai mu zo mu danna get start. Muka danna get start nan, sai mu zo mu rubuta email ɗin da muka yi register da shi yanzu, shi za mu rubuta nan. Yawa, idan kun tabbatar shine, sai mu zo mu danna next. Gashi nan mun sa namu wanda muka register shi. To nan zai mu zo sai mu ƙara sa, sai mu sa password ɗin mu a nan guraren. Yau gashi, sai mu zo mu danna login. Yau zai kawo mana, sai mu zo mu danna, mu ja wannan abin ya zo nan gefen kenan haka, sai mu ja shi haka kamar yadda kuke gani. Yau gashi mun sa email, sai mu ja nan haka. Yawa, kamar da kuke gani haka, sai mu zo mu danna login, sai mu ja. Yawa, kana yana wucewa da ku, za ku zo nan sai ku danna. Misali in kuna da wallet za ku yi, in ba ka da shi ku zo na nan create wallet ɗin nan. To anan za ku zaɓi nambobi guda shida, kun gane? Ku sa nambobi guda shida a nan, zai nuna muku nan ku ƙara yin completing, ku ƙara sawa nan kenan. Yawa, yana kawo muku haka, sai mu danna completing haka. To kamar yadda kuke gani, gashi za mu iya sa thumbprint da meye. To daga nan zai nuno mana, sai mu danna mi backup da za su ba mu passphrase ne, kun gane nan? Sai mu taɓa nan kan passphrase ɗin nan haka, sai mu zo mu danna understand, sai mu zo mu taɓa nan. Nan za su nuna muku dai, ba lallai yanzu ku gani ba, saboda ba lallai abin nan ba recording ba ma za ku gani ba a nan gaskiya. Za ku ga passphrase ɗin namu nan, za mu yi copy ɗin su mu je mu adana su a wani guri mai kyau. Sai ka copy abin ka, kai ma dai ka ajiye su guri mai muhimmanci.
Za ku ga dai password ɗin naku a nan. In kuka buɗe za ku ga shi, sai ku kwafa shi, ku kwafe shi gaba ɗaya. Yau idan mun sa, sai mu danna backup na. To nan zai nuna mana mu sa, gashi sun sa mu sa word number 7. Sai mu duba number 7 ɗin mu, sai mu saka a nan guraren. Sai word number 9, kai za su iya nuna ma wani, sai ka duba wanda suka ce ka sa a gurin, sai ka sa a wajen kawai. Yawa, gashi mun sa word ɗin mu, sai mu zo mu danna confirming nan haka. In har kun sa daidai, kawai zai wuce da ku already kamar haka automatically. To zai kawo kuna za ku yi claim. Sun ce za ku yi KYC, understand. Sai mu zo mu danna. Idan kai za su baka MEX ɗin guda ɗaya kenan, kun gane? Kuma kullum za ka iya zuwa ka yi daily checking. To sai mu zo mu danna claim nan. To abu na gaba, suna buƙatar gaskiya KYC verifying. Gashi sun ce verify, verified now. Sai mu danna kan verify now, sai mu zo mu danna start nan, sai mu zo mu ba application nan. Zai kawo maka mu sa hotonka. Hotonka za ka ɗauka nan, hotonka za ka zo ka ɗauka a nan guraren ka, kun gane? Sai mu zo mu sa hoton mu a nan. Yau gashi a nan, da riƙa motsa fuskar ka gefe ɗaya. Yau kana motsa fuskar ƙasa da sama, rufe idon ka, buɗe. Yau zai wuce da ku na shafin. Za ku zo ku sa sunan ku nan complete, sunan ku, first name nan, suna ai last name sunan mahaifi, first name sunan ka kenan. Sai ka ɗauko katin ɗan ƙasan ka, ka samu ko da dai plastic ko irin na takardar nan, to duk za ku yi amfani da shi a wurin. To yanzu ga abin da za mu yi, bari mu ciccike. Sorry, bidiyon zai tsawo. Yawa, to a ta nan za ku zo kusa sunan mahaifi, sunanka, sai nan ka bashi. In mace ne ki sa nan, in namiji ne ka bashi a male, sai ka bashi Najeriya, ka zaɓi ƙasar da kake. In Najeriya ne ka bashi a Najeriya, sai ka zaɓi nan national ID, sai ka zo ka sa ID number ɗinka, NIN ɗinka a nan kenan. Sai mu zo mu saka NIN ɗin mu a nan. To idan kuka sa shi, kuka tabbata kun saka shi nan, sai ku zo ku sa gaban national ID card ɗinku a nan guraren, sai ku taɓa kansa, sai ku ɗauke shi, ku tabbatar yayi clear. Kun gane? Tabbatar yayi clear a wajen, kun gane? Sai mu ɗauka, gashi ya hau. Sai mu zo nan guraren bayan za mu saka kuma, sai mu juya katin nan ga sama, sai mu ɗau bayan nan guraren kenan, sai mu ɗau bayan haka. Kamar da kuka gani na yi haka step by step, haka za ku bi ku yi. In kuka gama sa, sai mu zo mu danna next. Kun gane? Idan muka danna next ɗin nan, gashi nan zai nuna mana, sai mu zo mu danna completing ɗin nan, completing. To a haka zai ku ɗan jira zuwa nan da 24 hours za su yi maku verified. Kun gane? In suka yi maku verified, abu na gaba za ku ga kuna zuwa za ku ga sun ba ku guda ɗaya. Don za ku iya sa ki ko za ku iya dai ƙyale shi ma dai gaba ɗaya za ku iya sa suna.
Yauwa, idan KYC ɗinka ya yi verifying successful, to ga abin da za ka ga kana zuwa, za ka ga sun baka wannan MEC ɗin nan, gashi nan za ka ga sun baka guda ɗaya. To abu na gaba, abin da za ka zo kai, kun ga nan wajen inda aka sa check in ɗin nan, daily check in kenan. Kullum za ka na zuwa kana duba nan guraren kan. Kun ga nan, sai kun taɓa kan wajen. Kuna taɓa kan wajen, za ku ga nan wa'innan wannan rubutun, za ku ga gaba ɗaya wannan rubutun za ku ga shi a nan complete ne. To amma a nan idan kuka zo za ku ga ba complete ba ne, sai ku duba wanne ne babu a nan. Misali, kun ga daga nan gashi nan happy menene, happiness for, kun wannan ne babu, wannan kalmar ne for ɗin nan babu, for a better life ɗin nan ta ce. Wato sai ka zo nan guraren ka saka ta. Kun gane? Ku lura, kai aka abu kai maybe za su sama wani abun ne babu, ni kuma haka wannan ne kawai babu. Kun gane? Wannan ne kawai babu. To in ka sa shi don ka sa daidai kawai, sai ka zo ka danna da ka sa wannan shi on chain checking in nan. Kun gane haka? Sai mu zo mu yi confirming haka. To abin da za ku kenan, sai ka sa pin ɗinka da ka yi creating a baya. Sai in ƙara, ban sa daidai ba. Kun gane? Yauwa, idan ka sa daidai, za ku ga gashi na ɗan rolling nan kamar da kuke gani, yana pending, sai ka ɗan jira 'yan sakannai. To kun ga yayi completing. Kun gani, sun ce "Congratulations, successful", za su baka 0.1. To abu na gaba, sai ka zo akwai wajen nan, wajen staking ɗin nan. Kun ga wajen staking ɗin nan, sai ku taɓa kansa haka. Idan kuka taɓa shi, za ku zo kuna yin claim ɗin abin da kuka tara. Kun gani, yanzu zan iya redeeming wannan, zan iya claiming wannan. To abin da za ku iya yin claiming kenan, sai ku taɓa kansa haka. In ku taɓa nan, nan guraren za ku taɓa, sai ku taɓa kansa haka, zai nuna muku. Sai mu yi claiming nan. Kuna zuwa kuna yin wannan claiming ɗin. Kun gani? Sai mu danna confirm. Gashi confirm. Sai ka sa pin ɗinka nan ba. Kun gane?
Gashi nan na saka. Yana ɗan rolling a nan. To haka za ku ga gashi yanzu na yi claim ɗin wannan 0.001 kaza kaza, gashi nan sun ɗauka haka. Haka ake yin claiming ɗin nan kamar da kuke gani nan, duk wanda na yi claiming ne. To insha Allahu nan gaba zan muku bidiyo yadda za ku cire shi ma, in za ku siyar da shi, domin yanzu ana siyar da shi gaskiya. To da fatan kun ji daɗin kallon wannan bidiyo, kar ku manta da liking, wanda ku yi min subscribing ba ya daure min subscribing, a share domin wasu amfana. To ga kuma inda za ku kwafi referral code ɗinku, duk wanda kuka gayyata za su ba ku 0.1. Kun ga nan, sai mu zo mu taɓa kan wajen invite nan kenan. To ga referral link ɗinku, wannan za ku kwafa, ga inviting code, wannan direct har da link ɗin ne kawai direct ɗin ku, wannan za ku kwafa kawai ku tura mutum, duk wanda kuka gayyata za su ba ku 0.1. To Allah ya sa mu dace.